Waɗanda ake zargi suna da hannu a kisan sojojin ƙasar guda 17 a garin Ukoma da ke jihar Delta a yankin kudu maso kudancin ƙasar a cikin makonni 2 da suka wuce. Sojojin ƙasar dai sun sanar da haka ne a wani taron manema labarai da suka kira a yau. Wannan dai na zuwa ne bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce dole ne a kama waɗanda suka aikata wannan aika-aikar yayin jana'izar sojojin da aka yi a wata makabarta da ke Abuja a jiya Laraba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hoton mutanen da hedkwatar tsaron Najeriya ta fitar waɗanda ake zargi suna da hannu a kisan sojojin ƙasar 17 ya ƙunshi maza bakwai da mace guda. Hedkwatar tsaron ƙasar ta ce ya zuwa yanzu dai babu wani tukuici. Amma ta yi kira ga 'yan ƙasar da su taimaka mata da bayanai akan waɗannan mutane da take nema ruwa a jallo. Group Captain Ibrahim Ali Bukar shine mataimakin daraktan kula da harkokin yada labarai na hedkwatar tsaron Najeriya, kuma ya yi ƙarin bayani ta wayar tarho.
Wannan abin ya faru 14 ga wannan watan. To alal hakika sojoji da duk jami'an mu na tsaro da sauransu an shiga aiki. Kuma a nan an samu aka gano wayannan mutanen. So kuma da yake dama wanda ya laifi kullum a dinga shiga buya. So an fitar da wannan abu ne ya taimaka so da su jama'u, su mutane in ma suka gani sai su sanar da jami'an tsaro a kama su.
Sanarwar ta hedkwatar tsaron Najeriya na zuwa ne bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada buƙatar ganin cewa an kama mutanen da ake zargi suna da hannu a kisan sojojin da kuma kiran da iyalan sojojin suka yi da a yi musu adalci. Game da haka ne Group Captain Ibrahim Ali Bukar ya ba da tabbacin cewa za a gurfanar da waɗanda ake tuhuma gaban kotu bayan an kama su.
Abu dai most important da shi muke son mu yi shine aka kama su, su ma su je gaban kuliya, a kai su gaban kuliya, sai an bi ma wannan bayan Allah hakkinsu.
Me kuke son mutane su mai da hankali a kai?
Eh, kamar da kika gani hotunan, an samu an sassaka hotunan su da sunayen su, to kuma duk wayannan ya zai sa ainihin mutane da suka san su, kana ganin wannan hoton sai kai raising alarm.
Eh, ka tuntuɓi hukuma ko jami'an tsaro.
Sai a tuntuɓi kowane hukuma ko jami'an tsaro, sai a samu a kama su.
A wani labarin kuma, hedkwatar tsaron Najeriya ta ce sojojin ƙasar sun kashe 'yan bindiga 212 tare da kama 252 a hare-haren da suka kai a wasu yankunan arewacin ƙasar a cikin mako guda. Ta kuma ce sojoji sun kuɓutar da mutum 244 da aka yi garkuwa da su a yankin Niger Delta, sannan kuma ta kama mutum 29 da ake zargi da satar man fetur da aka yi kiyasan darajarsa ta fi naira biliyan 1 duk a yankin na Niger Delta. Sojojin Najeriya sun kuma kwato makamai da dama a hare-harensu na baya-bayan nan, kamar yadda Group Captain Ibrahim Ali Bukar ya bayyana.
Har ila yau an samu an kwato makamai dama da kiran AK-47 da sauransu haka har kusan 223, da arsashe kuma da ake sarrafa su sun kai kusan 2,756.
Sai dai duk da waɗannan nasarori da sojojin ƙasar suka samu a cikin mako guda, ciki har da ɗaliban makarantar Kuriga da ke jihar Kaduna da kuma yaran da ke jihar Sokoto da aka kuɓutar. Ya zuwa yanzu yankuna da dama a arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.